Wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 15 ga watan Maris cikin shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Ramadana mai duban albarka, cikin sama lelan daren ranar wata Lahadin da ta gabata, 8 ga watan Maris, wayewar safiyar Litinin 9 ga watan Maris cikin shekara ta 2026 nan da muke ciki, wajejen ƙarfe 3:10 na dare. Al'ummar da ke cikin Tawalela birnin Adar hankalinsu duk ya tashi sakamakon halbe-halbe da mayya-mayyan bindigogi da ya tada su daga cikin dogon barcin da suke yi a sanadiyyar wani harin ta'addanci da ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ta kawo a cibiyar tsaro da ake kira da suna Base 401 da ke kusan Abiyaso. A cewar majiyoyi na kusa da tsaro, al'amarin ya faru ne jim kaɗan bayan dawowar ɗaya daga cikin jiragen nan marasa matuƙa da ake kira da suna drone a cikin ita wannan cibiya ta barikin sojoji da ake kira da suna Base 401. Har ila yau, majiyoyin sun tabbatar da cewa 'yan ta'addar sun yi amfani da ƙananan jiragen nan marasa matuƙa da ake kira da suna drone kamikaze domin aiwatar da wannan aiki, abin da ya haifar da ɓanna cikin rumfunan da ake ajiyar su waɗannan jirage marasa matuƙa, wanda daga cikinsu akwai wani wanda ba a daɗe da samar da shi ba, ake kira da suna Aksungur, da kuma ɗaya da ake kira da suna Bayraktar samfarin ƙasar Turkiyya. Har ila yau, majiyoyin sun tabbatar da cewa 'yan ta'addar kusan a iya cewa buƙatar su ta biya, saboda nan da suka zo su yi sun yi ta. Sun ɓata cibiyar kumandama ta sarrafa su waɗannan jirage. An ce akwai wata tawaga ta magyara wacce ke kan hanyarta ta zuwa Tawalela birnin Adar domin ta bincika ta gani irin adadin ɓannar da wannan hari da aka kawo ya haddasa, wanda kusan a iya cewa salo iri guda ne 'yan ta'addar suka yi amfani da shi lokacin da suka kawo hari a cibiyar tsaro ta barikin sojojin sama da ake kira da suna Base Aérienne 101 da ke babban birnin Yamai a wata ranar 29 ga watan Janairun shekara ta 2026 nan da ya gabata. Har ila yau, majiyoyin na tsaro sun tabbatar da cewa su waɗannan 'yan ta'adda da suka aiwatar da wannan aiki cikin Tawalela birnin Adar, an hange su a kan hanyarsu ta zuwa wajen garin Ikinewan suna ƙoƙarin shigewa cikin maƙwabciyar ƙasarmu ta Mali. Ko kakin faruwar shi wannan hari da aka kawo a birnin Tawa, majiyoyin leƙen asiri sun tabbatar da cewa akwai yiwuwar 'yan ta'adda suna shirin aiwatar da mugun aikin, abin da ya ba da damar ƙarfafa jami'an tsaro a wannan yanki. Amma duk da haka sai da mai faruwa ta faru, domin an kawo harin a birnin Tawa, tunda an ji gwamnan jihar ya fito ya yi yabo zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, sun kashe 'yan ta'adda kuma an samu sa'ar cafke wasu. Har ila yau, cikin jihar Tillabéri, wasu mutane ɗauke da makamai da ba a tantance ko su wane ne ba sun yi kutse cikin wani ƙaramin gari da ke da nisan kilomita 1 da garin Mehanna, inda suka yi sanadiyyar salwantar rayuwar mutane uku fararen hula ta hanyar yi musu kisan gilla. Al'amarin ya faru ne a wata rana Asabar 7 ga watan Maris kin nan da ta gabata da misalin ƙarfe 5 na maraice. Daga cikin mutanen uku, biyu 'yan ainihin garin ne, ɗaya kuma baƙo ne da ya yo hijira daga garinsu na ainihi, abin da da Faranshi ake kira da suna déplacé interne. Sai kuma a ranar 11 ga watan Maris kin nan da ta gabata, cikin jihar Tawa, tsakanin Yayya da Konni, a wani gari da ake kira da suna Makal, nan ma wani abin asha ne ya faru sakamakon Ɗana ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ƙofar rago da ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ta yi, harin da ya yi sanadiyyar salwantar rayuwar jami'in tsaro FDS kinmu guda 12 da kuma farar hula guda, direban wata babban mota. Daga cikin waɗanda suka jikkata har da letanakin da ke jagorantar ita wannan tawaga ta jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, sakamakon halbin da ya samu saman hannun shi. A nata ɓangare, ƙungiyar ta'adda ta État Islamique kin ta fitar da wata sanarwa wacce a cikinta ta ce ita ke da alhakin aiwatar da wannan aiki da ya yi sanadiyyar ƙone motocin jami'an tsaro FDS kinmu da yawansu ya kai guda biyar. Sannan kuma suka yi awon gaba da mayya-mayyan bindigogi guda huɗu da kuma AK 47 guda 13 gami da kayan aiki. Shi wannan ayari na motocin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ya tahi ne domin bayar da agaji cikin gaugawa sakamakon faruwar wani harin ta'addanci da ya yi sanadiyyar fashe bututun mai da aka yi tsakanin Yayya da Konni. A cewar majiyoyi na kusa da tsaro, wannan ayari na motoci na jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ya tahi ne ba cikin shiri irin yadda ya kamata, inda suke zargin Kwamzon, shugaba na rundunar sojoji na jihar Tawa na Zone de Defense Numero 4. Daga cikin zarge-zargen da su jami'an tsaro FDS kin suke yi ma Kwamzon kin shi ne bai shirya su irin yadda ya kamata ba, duk da ya san irin yadda tsaro ya taɓarɓare a wannan yanki. Sannan kuma akwai wani al'amari da jami'an tsaro FDS kin suke kuka da shi cikin jihar Tawa gaba ɗaya baki ɗayanta, shi ne zaluntarsu da suka ce wannan Kwamzon yana yi ta hanyar yin abin da ake ce ma jereciyan, yana rage musu kuɗi da ya kamata a ce ana ba kowane jami'in tsaro FDS a ini har tsawon adadin kwanakin da za ya sharewa yana saman mission. Cikin kuɗin da ake ba su jika da dala 40 a kowace rana a kowane mutum guda, sai ya hidda dala 80 ya ba su 160, abin da ke ba shi damar tara kuɗaɗe masu ɗumbin yawa iya adadin jami'an tsaro FDS kin da ke da kwai a ƙarƙashin ikon shi waɗanda suka tafi mission. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai sai ya hidda musu dala 80 80 ya ba su 160 60. Lokacin da yara suka fara gunguni suna ƙarawa, abinka ga sojoji, magana kuskus har ta fito ga hili, suka nuna ma Kwamzon rashin jin daɗinsu da rashin amincewarsu, sai ya ɗauki matakin ladabtar da waɗanda aka ce su ne suka fara fitar da wannan zance, wanda bai yi ma da yawa daga cikin dakarun daɗi ba. Yanzu dai zancen da ake yi, Kwamzon na Tawa mai dala 80 80, yara suna nuni ne da ɗan yatsa, abin da ba ya da nisa ga kai sojojin ga yin halin nan nasu da suka saba idan aka taɓa hakkin da an nasu, abin da ake kira da suna mutinerie. Idan ba a manta ba, a watannin bayan da suka gabata cikin shekarar 2025, jami'an tsaro FDS sun yi ta tada jijiyoyin wuya cikin cibiyoyin tsaro daban-daban na ƙasarmu, inda har ta kai su ga ba wasu daga cikin shugabanninsu kashi ta hanyar zubda musu matamna ko kuma su karya musu gadon baya, saboda babu ladabi da biyayya, domin yara suna yin abin nan da ake ce ma in babba baya kumya hawan jaki, shi kuma jaki baya kumya kada shi. Suna cinye kuɗaɗen yara, abin da ke rage musu hamzari a filin daga, ko baya ga kashe sun da ake yi a ɓoye sun ɗunɗun ma ɗunɗun ba a san a faɗi. In ka ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka an kwaɗi rasuwar wasu daga cikinsu ko karrama su, to ka tabbata akwai ɗan wani mai ƙarfin faɗa a ji da ake tsoro. Yanzu ku dibi abin da ya faru shekaran jiya, sakamakon bayanan da suka zo mana.
A cewar majiyoyi na kusa da tsaro, cikin ofishi na shugaban gunduma da ke garin Torodi da ake kira da suna Prefecture, wani jami'in tsaro na Garde Nationale ya buɗe wuta har sau biyar a kan abokin aikin shi. Yana mai tamaha cewa wataƙila ɗan ta'adda ne ya buɗe ma wuta. Wannan shi ne halin firgici da tsoro da da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suka tsinci kansu ciki. Shi wanda ya riga mu gidan gaskiya, Allah ya rahamshe shi, ya gafarta mai, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. Yanzu dai tambayar da ke